Wani babban ofisa na kastam ya taɓa samu na a Maiduguri da azumi, sai ce mun, amma mala ina jin kai baka da matsala a duniya gaba ɗaya. Na ce saboda me? Yace duk lokacin da aka nuno ka a talabijin wajen program ɗin kamar murmushi kake kamar ba. Yace wai duk mutane wai yawanci cikin abokan sa suke faɗa ba malamin nan ba abin da yake damun sa a duniya. Na ce to ai babu wannan mutumin a duniya wanda baya da matsala. In a cikin tarihi ka taɓa samun wani wanda baya da matsala ka faɗa min shi in je in gaishe. Babu shi a duniya. Ko mun dukiyarsa, ko mun sarautarsa, ko mun iliminsa. Bangare ne na ajizanci ya zanto yana da matsala, dan matsala ita ce buƙata. To wannan buƙata din siffa ce ta dindindin ga dukkan bani adam, bal li jami'il makhluqat. Dukkan makhluqat suna da bukatuwa zuwa ga Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid. Kila idan na faɗa maka bukatuna da nake su da matsayina sun fi naka yawa, amma bambancin mu ni da kai, ni ina yawan karatun Qur'ani kai baka yi. Haka na faɗa masa kiri da mu. Ni ina yawan karatun Qur'ani kai baka yi. Ni idan na saka mota daga nan gurin misali zan tafi Kaduna, zan yi awa 2 akan hanya, to insha Allah na karanta kaɗan karanta izu 10. In daga nan gurin zan Bauchi na san zan yi awa 3, to insha Allah na karanta kaɗan karanta izu 15, dawowa 15, kaga 30 kenan. Tsakanin zirga-zirga ta gida kuma je ka can wurin, daga wannan wuri zuwa can lissa zuwa can wurin, inda ni kaɗai nake tafiya karatun Qur'ani ne. Wannan ba wai dan alfahari da wannan ba, na ga amfanin haka mai tarin yawa cikin al'amura na. Satin da ya wuce ina kan hanyar dawowa, tafiyar da na yi ta ƙarshe ɗin nan, ina kan hanyar dawowa daga Jos zan taho Kano. Na yi dare waɗansu sun tsare ni daga cikin 'yan uwa. Ina tafiya ni kadai, ina cikin karatun Qur'ani, na yi wata kwana sai ga wata katuwar mota ta lalace an bar ta akan hanya. Irin rashin kirkin nan da ake yanzu na Najeriya yayin sa ma ake yi. Ko a cikin gari mutum motar ta lalace akan titi zai je ɗauko makaniki ana gyara, tunda ba mu da tarbiyya, ba mu da sanin haƙƙin bil adama, babu doka a ƙasar mu. A tsakiyar titi mutum zai zo ya ɗauko makaniki a rinka gyara, ba wanda ya saka kuma ce masa dan me. To da rashin mutunci katuwar mota ce ta mutu tana tsakiyar titi, a tura ta a kauce ba za a tura, kuma a dajin Allah, kuma daidai wurin kan kwana ba yadda za ka ganta sai ka shigo. Daidai lokacin ina cikin jerin annabawa da Ubangiji subhanahu wata'ala cikin suratul shu'ara. An gama da annabi Nuhu an shiga annabi Hudu, kazabar adul mursalin da qala hum kun hudun, an gama da wannan an shiga Salihu. Ina ta mamaki ya aka jira su haka anan, ga kan ma an jira su, ga kan an jira su. Wani lokaci idan wata ayatu sai tsaya in tuno wata kota in hada alaka sannan in wuce. Ina cikin haka kawai sai ga mota a gabana, sai da babu yanda zan yi da ita. Da na kauce haka dan wurin motar ta saki titi ga wurin, da sake dawowa nan ta saki titi, da sake dawowa ta saki titi. Na ga ta nufi wani rami sai na taka birki, sai ta yi irin juya wannan kai ka ce aslima ake, sai ta dawo sai ta kalli Jos sai ta tsaya cik a tsakiyar titi. Ubangiji ya tara mu hankali na kan abin da nake na karatun Qur'ani, hankali na bai fita ba daga jikina ko ɗaya. Wanda koya a lokacin aka samu rabuwar hankali daga jikinka shikenan. Sannan na yi mata cik da kaina kuma na tayar da motar na koma gefen titi, mutane aka zo a gama abin al'ajabi. Na ci gaba da karatun Qur'ani na kuma hannu zo gida lafiya cikin iko Allah. To wannan abu zai iya kirgo ababe masu yawa wanda na ga sun faru sakamakon karatun Qur'ani, sai ka samu natsuwar zuciya, sai ka ƙara gaskata Ubangiji, ka ƙara samun yaƙini. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, Allah bi zikrillah tatma'innul qulub. Duk abin da ya dame ni a duniya, an bakanta ma, an zage ni, an ci mutunci na, to idan na koma gida ko na shiga ofis ko ta wani wuri, kawai ba abin da zan yi sai karatun Qur'ani. Da na fara na yi na minti 30 40 sai in ji na manta daga duniyar da mutane suke ciki, ina wata duniya daban ni kaɗai a cikin ta kawai. Sai ka huta kafin ka sake dawowa wannan ta wuce. Sai gobe ka fito kuma ne sake faɗawa ba daidai ba. Sai ka yi haƙuri mana a hankali. Kun gane wannan da kyau? To wannan na taimaka mutum, don haka wallahi ba abin da mutum zai karanta ya samu arzikin duniya da lahira sama da Qur'ani. Kar ku yi sake da shi ko da wasa, ko da yawan saurare a kaset. In ma baka da kwazon karantawa, ko da yawan saurare a kaset, Wallahi ba abin da zaka karanta da kyakkyawan niyya da tara hankali a wuri guda saboda Alqur'ani. Shi yasa magabata na da babban abin da suke fara nuzuntarwa ƴaƴansu su haddace Qur'ani. Sai koma je kai, amma dai ka fara haddan Qur'ani. Sai ka ga wani ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 10, wani ya haddace ɗan shekara 8, wani ya haddace ɗan shekara 10, kowanne ya haddace dunal buluk kafin ya kai ga balaga. Saboda haka ba ƙaramin alkhairi ba ne ba cikin wannan. Matukar zaka yi da kyakkyawan niyya da kyakkyawan zuciya ka tara hankalin ka wuri ɗaya, shedan ya bar wasa da kai insha Allah ta'ala. Na'am.
Akan makalla mu da ba mu da tilawa.
Ko da waɗansu surorin da ka haddace ne, ko da ba lalle ba ne sai kana da haddan Qur'ani gaba ɗaya. Ba annabi ya taɓa yin kiyamul lail da aya ɗaya ba, in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wani kuma ya yi kiyamul lail da qul huwallahu ya ta kadina ta maimaitawa.
Haka ma ya wadatar.
A haka ma yayi kai karatun Qur'ani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina.
Yanzu kaga Allah yana yi wa bawansa uzuri. Duk abin da Allah ya kallafa mana na wajibi ko, to sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan me illa wus'aha. Allah baya wajabta wa rai abin da ba za ta iya ba. Duk abin da kaga Allah ya dora ma ya ce kai ko, to zaka iya ne. Da Allah ya ce kai azumi tun daga ƙarfe fitowar alfijir har faduwar rana, ba a so ka ci komai, ba a so ka sha komai. Allah ne ya san cewa zaka iya, ya ce kai. Kuma ka lura in ba azumin kake ba, ka wuni ka gani baka ci ba, ya kake ka kasancewa? Kakan tagayyara fiye da yadda ake tunani. Amma da yake ibada ce Allah ya ce a yi ta, sai ka ga mutum Allah ya sauwaƙe mishi yin ta, yana yin ta kuma baya jin wahalar da yanzu sai ga mutum misali bai karya ba daga ƙarfe 9 kawai zuwa ƙarfe 1, sai ga ya tagayyara. Saboda ba azumi yake ba, sai ka ji ya ce tun safe ban karya ba har yanzu, ya biya damu kansa. Amma yin azumi yake fa baya wannan damuwar, kuma baka ganin alamar tagayyara tare da shi, saboda Allah ne ya hore masa yinsa kuma ya san zai iya. An fahimci abin da kyau? Haka sallah, yanzu sallah ai da ake yin ta salloli biyar, wanda ba musulmi ba yana ganin mushakkanta da wahalarta. Amma musulmi duk mai sallah wanda yake da imani baya jin sallah biyar tana bashi wahala a rana, baya jin kuma sallah tana takura mashi dangane da abubuwan da yake aiwatarwa. Da haka simple, da an kira sallah zai tashi ya je yi. A cikin uzurin da Ubangiji ne ya mana game da addini, yasa in kana neman ilimi kuma kana ƙoƙarin neman sani, sai ka mutu Allah ya kama ka da wasu kurakurai wanda iliminka bai kai wajen ba, Allah baya hukunta ka da wannan. Zai maka uzurin cewa yanzu iliminka ne bai kai wajen ba, sai yasa yawa ya maka ya ƙyale ka, shi yasa kai baka iya ba. Amma babu wani mutum da bai ma kama hanyar da zai san addininsa ba, bai ma da lokacin addininsa, sannan ya je gaban Allah bai iya sallah ba, ya je gaban Allah bai iya azumi ba, ya je gaban Allah bai iya mu'amala aure ba, ya je gaban Allah bai iya kasuwanci yadda Allah ya ce ai ba, kuma ya je gaban Allah da uzurin cewa bai sani ba ne. To daga nan ne sai Allah ya tambaye ka, akwai masu wa'azi ko babu? Akwai malamai a unguwarku ko babu? Akwai malamai a garinku ko babu? Amsar akwai. Ka koma cikin Suratul Ghafir. Babu wani wanda za a kai shi wuta face sai mala'iku sun masa wannan tambaya. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama mai zumara, suka Suratul Zumar kenan. Hatta iza ja'uha, Allah ya ce mai futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Gashi wuta za a kai su, amma ba za a kai su wutan ba sai an tambaye su, ya aka yi kuka zo za a kai ku wuta, ba masu wa'azi ne a cikin ku har yasa kuka ba hanyar bata? Amsar da za su bayar shine tabbas akwai masu wa'azi, amma walakin me haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Ma'ana rashin bin mu ga addini yasa muka hallaka, rashin neman sani a wajen ma'abota ilimi yasa muka bauta wa Allah da jahilci. Shi kuma Allah ba zai karɓi bautan da aka mishi da jahilci ba. Da haka duk abin da ka san ka bauta wa Allah da shi da jahilci, Allah ba zai karɓa ba.
Dole sai ka san me kake bautawa Allah da shi, kuma menene wannan abu. Yanzu an ka duba cikin Suratul Mulk, nan ma haka ya sake maimaitawa. Kullama ulqiya minha fawjun sa'alahum me kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam me ya'tikum nadhir. Me za su ce? Qalu bala qad ja'ana nazirun amma fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Gashi nan duk lokacin da aka ɗebo wasu jama'a za a kai su wuta, sai mala'ikun su tambaye su, masu wa'azi ba su zo ba? Sai su ce qalu qad ja'ana nazirun, tabbas masu wa'azi sun zo, amma matsalar fakazzabna, da suka zo mun karyata su, ko kuma mun gane wane shi bai isa ya gaya mana mu ji shi mu ji ba, dan shi bai kai ya faɗa mu ɗauka ba, don haka yasa muka yi watsi da wa'azinsa. Ko kuma a'a, ba mu da lokaci ne. Domin shi fakazzabna yana ɗaukan ma'ana da yawa. Yana iya ɗaukan ka ce ƙarya ne da bakinka, yana iya ɗaukan kuma a aikace ne ka ƙaryata amma baka faɗa ba, amma aikinka ya nuna baka yarda da abin da ake karantarwa ba. Ƙarshe ma suka ce wa qulna ma nazzala Allahu min shay, duk abin da malaman nan ke faɗa ƙarya ne, ba Allah ne ya aiko su ba. Shi yasa ban ga lokacin da Allah ya yanke mana uzuri kamar lokacin social media na yanzu ba. A da kafin ka ji wa'azi sai in an gayyato malami ko malami sun zo unguwanku sun yi wa'azi kake sanin addini. A da sai kun tura mutum ɗaya a ƙauyenku ya je ya koyi addini sannan ya zo ya koyar da ku. Sai ka tadda a ƙauye ɗaya ne malami bai fi ƙwaya ɗaya masanin addini zuwa biyu ba. Haka ake a da. Sai dai masallacin Juma'a. A da sai dai ka je ka kunna rediyo ka kamo tashan malamai ka je, shi ma ba complete ba. Wataƙila ma ka je gona ka dawo, kafin ka zo an fara an yi nisa, sannan ka ji wa'azi. Ko ba haka ba? Amma yanzu fa da Allah ya tashi yanki duk wani uzuri sai kawo social media. Kana cikin ɗakin ka za ka ga karatun Bulugul Maram, kana cikin ɗakin ka za ka ga tafsirin Qur'ani live ana yi. Gashi nan yanzu karatun da na muke live ne, wani gila yana shagon shi yanzu yana kallo, gashi bai zo ba amma da shi yake karatun, kuma masu bi sun fi na nan yawa. Kana cikin gidanka akwai Sunna TV, akwai Manara, akwai Albani TV, akwai waye. Kana zaune akwai application a wayanka da zaka danna ya baka yadda kake so ka ji karatu. To dan girman Allah, a wannan zamanin in ka je gaban Allah baka san addini ba, to wani uzuri zaka ba wa Ubangiji? Kuma a haka duk abin da ka sani na tambaya game da addininka, in ka shiga social media kai searching, zaka ga wani malami yayi maka jawabi a kansa. Idan baka san yadda ake wankan janaba ba, kana saurayi zaka yi aure, tunda samarin namu yanzu gashi na azarbaban aure suke ta yi ko, amma ba a san addini ba. Zaka yi zuwa kai searching yaya ake wankan janaba. Kana searching sai ga wani karatun Sheikh Jafar ko ta Sheikh Albani ko ta Sheikh Bamba ko ta Sheikh Daurawa suna jawabi game da yadda ake wa wankan janaba. Yaushe zaka ji lahira ka ce wa Allah baka sani ba? Yaya ake alaula, za ka ga practical. Kana shiga za ga wani malami yayi jawabin yadda ake alaula. Ko yanzu kai searching ka je ka za ka gani. Ya ake sallah, yadda ake yin ta a aikace, in kai searching za a ga akwai wani malami da an yi bidiyo an saka a YouTube ko an saka a Facebook. Da wahala kai searching ba ga an nuna ma malamai akalla guda 5 zuwa 10 wanda suka yi jawabi a kai. Da kowane irin yare, inda Turanci ne ka saka akwai malaman da suka yi jawabi da Turanci, inda Hausa ne, inda Larabci ne, suna nan a ciki. To amma fa a haka wani bai san addini ba yanzu. A haka wani bai san farilla alaula ba. A haka wani bai san sunnona alaula ba. A haka wani bai san qabliya ba, bai san ba'diya ba. A haka wani bai san yadda ake wankan janaba ba, kuma yana da mata da yaya. Eh? Duka. To shi yasa Allah ya ce, Annabi ya ce, Allah da ya tashi yanke mana uzuri sai ya turo mana manzanni.